Ya ce wani ciwo ne wanda asalinsa hubba Ahmadin shine soyayyar annabi. Ma'ana ai ciwo shine abin da duk cikin mu da yake son ciwo, Allah kai mana liɗifi. Ciwo wanda gashi a jikinka amma ba yadda za ka yi da shi, ba za ka iya raban kanka da shi ba. Dan da kowa yake da ciwo zai iya raba kansa da shi, ba zai yi ciwo ba. To wai ita ma soyayyar wata irin soyayya ce wadda ta cuɗanyi jini na da ɓargona da komai nawa. Ko zargin mai zargi ko yabon mai yabo, da'iman a cikin wannan soyayyar nake. Ina cin abinci, ina tare da iyalina, wanka nake yi, mutuwa ne a cikin wannan muhabban nake. Ka san akwai wanda in yana son wani abun, yanzu in bala'i ya zo zai manta da abin da yake so. A yanzu nan wani abin in wani bala'in ya zo tun za ka manta wani abokinka, matarka ma ba sai kai fatali da ita ba in wani bala'in ya zo. Wani kuma daɗi ne in ya daɗi tun sai manta da wani abin da yake so. To ita wannan soyayyar da daɗi da rashin daɗi duk wasu ɗaya ubansa ɗaya a cikin wannan muhabban nake. To su kaga shine shabbata da kamar wani tashbihi ne na kamar wani ciwo ne ita soyayya wadda ta da ita aka kagin da ita wannan soyayyar ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine irin kamar can da yake cewa wa azkuruhu indal bala wa naqidihi, ya ce kaga lokacin da ake cikin bala'i ma ni tuna annabi nake. Lokacin da wani bala'i ya faru ko aka yi ma wata babban mutuwa, kaga dai bala'i ce ko wani abu ne na tashin hankali, sai ka ji ka a lokacin ma cikin annabi kake. Wani idihi, idan bala'in ma ya warware sai ji ne cikin tunanin manzon Allah nake, cikin tunanin annabi yake. Yadda kaga aka nan malamin ya ba mu labari, yake ta shi malam Mudi Salga Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ba shi labari shi ma Tijani lokacin da wato ya koma zuwa ga Allah, accident ɗin nan ya faru, dubu dai irin abin yadda mota ta yi da su. Amma a lokacin sai aka samu shi shehin an ce yana kwance yana haka za ya Allah. A wannan lokacin ma Allah yake ambato. Kaga lokacin da yake cikin iyalansa in ka same shi Allah yake ambato. Lokacin da tashin hankali ya zo ba wai cikin gigita ake ba, a lokacin ma Allah ake ambato. Da lokacin daɗi ba lokacin daɗi ba, to irin wannan ne. Yawwa, kaga yadda nan shehu ya faru sanda shehu ya yi accident ɗinsa da zai je Katsina, kaga shi ma irin wannan ne. Da abin ya faru ba a samu tagayyuri ba, kawai Allah ake ambato. Da ya zo zai koma zuwa ga Allah, gashi ana cikin halin ciwo, ana cikin halin ciwo, kusan ma an ga alamun an tabbatar tafiya za a yi, dan ya ma faɗa ya ce tafiya ce mun ji. Amma a lokacin kamar yadda yake zaune a ɗakinsa cikin lafiya haka yake wajen fuskantar Allah. Allah ake ambato, annaba ake shauƙi ake ambato. To haka shi wanda yake cikin soyayya da daɗi da rashin daɗi, ko yanzu aka ce masa zai mutu ba zai iya ƙara abin da yake kai na sha'anin soyayya da wannan ba, saboda daman ya ƙura malejinsa. To Allah ba mu albarkacinsu. Dan wani abin sai daga ce Allah ba mu albarkacinsu, wani abin ka san ya fi ƙarfinka. A magana gaskiya wani abin ka san ya fi ƙarfinmu, isa muke neman liɗifi. Yanzu malam, yanzu wani abin ya taso malam, dan abin da zaka ci ka sha na raɗe zaka rasa da iyalanka, yanzu nan ka tashi hankalinka. Wani sai ka ji ma yana maganganu yana zage-zage, ai kaza da kaza, ko ba haka ba? Shi yasa dan Allah mu tsaya kan matsayinmu. A maganar gaskiya irin wannan shugaban ba za mu yi irin nasu ba, dan Allah mu tsaya irin